أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muke magana har kullum, muna yi ne domin ku. Akwai lambobi da muka sa masu neman ƙarin bayani. Lamba MTN za a kira mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani su ma za su yi mana text message, insha Allah za mu ce su kira. Lambar Zain za a kira ta daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 dare. Allah muke roƙo ya sa mu dace, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Sabulu da mace za ta iya wanke gabanta da shi domin ƙaiƙayin gaba ko ɗashewar gaba ko warin gaba. Sabulu ne na wanke gaba. Ga sunan abubuwa ne guda biyu kamar yadda kuke gani. Akwai bagaruwa gata, sannan akwai kaltufa apple cider. Waɗannan abubuwa guda biyu kowanne za ki iya yin amfani da shi ta yadda za ki tsaftace gabanki, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, sannan kuma tusar gaba. Waɗannan abubuwa ya za a yi amfani da su? Na farko shi kaltuffa wannan da kuke gani, za a ibi cokali biyu babba, sai a samu ruwan ɗumi kamar kofi ɗaya, kofi ɗaya na shan shayi, irin babban kofin nan, ruwan ɗumi ba ruwan mai zafi ba. Sai a zuba wannan kaltufa cokali biyu babba a cikin wannan ruwa, sai ya zamanto kina wanke gabanki da shi kullum kullum. Ki riƙa wanke gabanki da shi, insha Allahu rabbi duk yadda ƙaiƙayi na gaba yake damunki da kuma warin gaba da tusar gaba duk za su zamo tarihi insha Allahu. Na biyu, bagaruwa za a iya daka ta ta zama gari, sai a ɗebi cokali ɗaya sai a tafasa. Bacin an tafasa sai ki riƙa kama ruwa da shi. Shi kenan waɗannan ababe guda biyu wanda in kika riƙe wannan, ke da samun waɗannan matsaloli da ake ambatawa kun yi bankwana da su kwata-kwata insha Allahu rabbi. Zan maimaita. Kaltuffa apple cider za a ɗauki cokali biyu babba sai a zuba a cikin kofi, sai a zuba ruwan ɗumi cikin kofin, wato kofi babba wanda muka sani na shan shayi, sai a riƙa wanke gaba da shi kullum sau ɗaya. Shi kuma abin da ake kira bagaruwa, ita kuma za a daka ta ta zama gari, sai a ɗiba daidai gwargwado, sai a tafasa, sai ya zamanto shi ma kina tsarki kina wanke gabanki da shi. Muna fatar za ku gwada wannan. Idan kuka gwada aka samu nasara kuma ya yi, aka sami abin da ake so, to ku ya zama wajibi ku gaya ma 'yan uwanku mata domin su ma su yi. Sannan ana ma wadda bata wato mata ba dole sai wadda take da miji ba, har 'yan mata za su iya amfani da wannan. Ba lallai sai wadda take da miji ba za ta yi amfani da shi. Muna fatan za ku gwada. Allah shi ba ku ikon gwadawa. Idan kun gwada kun ga yayi kamar yadda muke magana, ku sanar da 'yan uwa domin su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, kuma kar a wato ƙyale mu, a taimake mu da subscribe da sharing da comment. Sai kuma mun haɗa wani makon. Ma'assalam.